Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace malam, barka da warhaka, barka ka dai. Me hukuncin mata aure ko matan aure, mata aure da take soyayya da wani har tana ikirarin sai ta aure shi, kuma ta ci mutuncin mijinta saboda wancan, sai ta yi masa sharri wai yana bin ƙawayenta don kada ya tona mata asiri? Ta je wurin mijin ƙanwan mata ta ko ta je wajen mijin ko ƙanwan mamanta, ya ce ai zargi yana kashe aure, kuma ga cikakken hujja. Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Da farko, mata ku ji tsoron Allah. Muƙaddara abin da ta faɗa gaske ne, shi yana soyayya da wata, shi namiji ne, shi yana da damar ya auri me mata huɗu, kuma Allah ya halatta masa. Amma ke ba ki da wannan damar. In dai kina ƙarƙashin wani, to ba ki da damar kuma ki kula wani da sunan me soyayya ko aure. Sai dai ki nemi wannan ya sawwaƙe miki, sai ki tafi, sai ki je ki auri wani. Musulunci bai hana ki ba. Kina da damar ki ce, wane, ni fa na gaji da zama da kai, ba na son ka. In ya ga dama ya sauwaƙe miki haka, in bai ga dama ba ki yi hul'i. Hul'i shine ki dawo masa da wani abu na kuɗin sa. In ya yadda ya karɓa, shikenan, aure ya rabu, sai ki je ki auri wanda kike so. A zamanin Annabi an yi ta haka. Mace za ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, ba na son mijina, ba rashin ci ba, ba rashin sha ba, komai ya nemi ba zan masa sharri ba, amma kawai son sa ne ya ƙare. Sai Annabi ya kira shi ya ce, to ka ji abin da matarka ta ce, zaka sake ta? In ya ce eh, shikenan. In ya ce a'a, sai Annabi ya ce, to ke zaki mayar masa da sadakin sa? In ta ce eh, za ta mayar. Annabi ya ce, zaka karɓa? Eh, shikenan, a raba. Wani ma'aikacin kotu yana bani labari, ya ce malam, da yawan idan ka ji mata sun zo sun ce mazan su ba sa biya musu buƙata, ƙarya suke so suke su sake su. Galibin matan zamani sukan yi wa maza sharri in suna so su rabu da su. Babu buƙatar sai kin masa sharri, ba ki da buƙatar haka. A ɗabi'ar da Allah ya yi wa ɗan adam, so yana ƙarewa, so yana ƙarewa. Masana sukan kwatanta so da bishiya. Bishiya duk yadda ta kai da ‘'ya'ya da ganye, watan ran sai ka zo ka samu ta yi me? Ta mutu, ta bushe. Kuma wani lokaci ko ana ba ta ruwan, ajalinta kawai yayi, haka ta ƙare. To sannan bishiya za ka iya samun ta busasshiya, amma idan ana ba ta ruwa ana kula da ita kuma sai ta yi me? Sai ta rayu. To soyayya haka take. Yau da dama da farko sai ka ji baka son mutum, amma kyautatawa sai ta sa ya zama me? Ka dawo kuma ka zama ɗan a mutunsa. Kuma sau da dama zaka ga kana son mutum san a mutu, amma daga baya ka dawo ba wanda kake ƙi ka masa. Duk yana faruwa. Da haka in mun fahimci wannan sai mu zauna lafiya. Baka da damuwar sai kai wa wani sharri sannan dan ka rabu da shi. Ina fata an gane. Da haka mata ba hujjar ku ba ne, ko da mazan ku suna neman wasu matan da sunan soyayya, ku kuma ku je ku yi soyayya da wasu, ba ku da wannan. Haka musulunci ya kaddara, ba mu muka yi ba bare ku ce mun danne ku. Allahn da yayi mu yayi ku shi ya kaddara haka. Kuma ba abin da bawa yake so Allah yake kaddara masa ba, yakan kaddara masa abin da ya san alheri ne tattare da shi kuma maslaha ne tattare da shi. Yanzu inda a ce abin da maza suke so Allah zai musu, wanne namiji ne zai ɗauki cefa ne? Sai mu bakku da shi. To amma namiji komin talaucinsa komin kuɗinki ba a yadda ki masa cefa ne ba sai in ke kika ga dama. Haƙƙin ba naki ba ne, na waye? Nasa ne. Yanzu mijinki duk sanyi duk zafi zai tafi kasuwa, wani wanda bai isa ba zai zage shi, wani zai gaya masa bakan magana, wani zai ke duk an ɗauke miki wannan ƙalubalen, kina gida, amma ke ma da naki, ke kuma ki girka, ke kuma ki kaza, ki kula da tarbiyyar ƴaƴa, kowa da abin da Allah ya raba ya bashi. To da lokacin da ka ji ka gaji da son wance ko ta fita daga ranka, kar ka zalunce ta. Ka'idar musulunci fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko a zauna lafiya ko a rabu cikin girma da arziki. Kuma Allah yake wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Idan ma'aurata suka rabu, kowa ina da wanda zan bashi makwafin dan uwansa. Duk nagartan mijinki in kin rabu da shi, Allah yana da wasu managartan da sun fi shi sai ya baki. Dukkan matarka in ka rabu da ita, Allah yana da wasu kyawawan sai ya baka wata wacce za ta mantar da kai ita.
To ka'idar shine kar mu cuci juna. Duk mijin da ya cuci matarsa, wallahi sai Allah ya jarabce shi, sai ya saka masa. Yana daga cikin haƙoƙin da Allah baya bari sai an ɗau lokaci, a ƙanƙanin lokaci ake ganin su, shine haƙƙin ma'aurata. Da an rabu a aure kaga ɗaya yana shan wahala, to shine mugun, shi yayi zaluncin. Da haka mu kiyaye wannan, mu kula da wannan. To sannan magana ta biyu, cewa wai zargi yana kashe aure, wannan maganar muna yawan jinta a cikin Hausawa, amma ƙarya ce, babu ita a addini. Zargi baya kashe aure. Ba abin da ke kashe aure sai in miji yayi saki, amma zargi baya kashe aure. Ƙarya ne, a daina faɗar wannan. Akwai sahabin da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na tabbatar ba shakka nake ba, matata tana bin maza, la taruddu yada lamisin, duk wanda ya kai mata hannu tana bari ya taba. Sai manzo Allah ya ce sakata, sai ce ina santa, sai ce riƙe kayanka. Shi ba zargi fa yake ba, janu ne, ya tabbatar. Me yasa annabi ya ce ya riƙe? Saboda akwai mazan da idan ka ce su saki wasu mata sun zame musu bala'i. In karɓa shi da ita ta halal, to zai su koma yana binta kuma ta haram. A haka gwanda ka bar su su rayu a haka. Me yasa musulunci ya halatta auren wanda ba musulmai ba? Saboda shi so makaho ne, bai da me, bai da ido, zai iya kai ka zuwa ga me, ga kafira. Yanzu za ka iya samun liman yana son wata Ngozi, to a madadin aji ana ba daidai ba, ya aure ta, ya aure ta. Haka ka kiyaye, mu kiyaye wannan. Duk abin da Allah ya san ba za mu iya jure shi ba, duk abin da Allah ya san ya fi ƙarfin mu, to baya ɗora mana shi, yana ɗora mana abin da za mu iya. Da haka cewa wai zargi yana kashe aure ƙarya ne, zargi baya kashe aure. Ba wani nassi da ya ce zargi yana kashe aure. Abin da aka fi so dai ma'aurata su zauna ba sa zargin juna, amma zai iya yiwa mutum yana zargin matarsa kuma ya zauna da ita. Ya iya? Saboda in ya rabu da ita kuma bala'insa ya fi haka. Akwai matar da ta tabbatar mijinta yana ba daidai ba, amma ya za ta yi da shi? Babu. Faɗin da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Amma in kana da zakakuranci da jarumtakar da za ka iya tsige ta daga jikinka, shikenan. Wannan fa lillahi alhamdu. Da haka maganar zargi yana kashe aure ba nassi ba ne, magana ce ta molanka a ƙasar Hausa ake faɗarta. Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai da yawa sun zo sun gaya wa Annabi suna zargin matansu. Manzo Allah ya ba su shawara, ya ce ka sake ta, sai ya ce ina son ta, sai ya ce riƙa kayanka. Kaga ba maganar ma zargi ake ba, janu ne, tabbas ne. To da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gyara shi, yaɗa shi. Sannan kuma a ƙarshe ina gaya wa su kansu maza su kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye su. Su kiyaye Allah, Allah sai ya kiyaye su. Kowa ma in ya kiyaye Allah, Allah zai kiyaye shi. Abdullahi dan Umar yana cewa ifu ta ifu nisa'ukum, ku kame matanku za su kame, ku kame matanku za su kame. Ina fata an gane. Da haka dai ka'ida shine duk macen da ta ga ba ta son mijinta, to kar ta masa sharri. Kuma abin da da yawa mata ba su sani ba, duk namijin da ya san kina da aure kike soyayya da shi, in kin kasa auren ba zai aure ki ba. Ki riƙe wannan. Duk daɗin bakin da zai miki ƙarya yake yi. A cikin maza 100, 99.9, wannan ita ce al'adarmu. Duk namijin da ya san kina da miji kuma kike soyayya da shi, to billahi allazi in kin kaso auren ba zai taɓa auren ki ba, ba zai taɓa yadda da ke ba. Da haka ki riƙe mutuncinki. Idan kin san ga wani can kina son sa, sunan sa wane, kin tabbatar yanzu soyayyar mijinki ta ƙare sai da wani, kar ki kula shi. In dai auren kike so ku yi, da auren ki kake kula shi, amma bi da farko tukuna raba wannan auren cikin girma da arziki. Wane, gaskiya kai haƙuri, ni kawai auren nan ya ishe ni. Ba ke ce farau ba, mata nawa suka yi haka a zamanin Annabi? Barira, yarinyar Nana Aisha, a gidan Annabi take,